Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa tsohon mawaƙin jam'iyyar APC Aminu Dumbulau ya yi shahadar komawa jam'iyyar NNPP. Idan wannan shine farkon shigowar ka ko shigowar ki wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyin mu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa tsohon mawaƙin jam'iyyar APC Aminu Dumbulau ya koma jam'iyyar ta NNPP domin yi mata waƙa. Wannan mawaƙi dai ya kasance yana yi wa jam'iyyar ta APC ne waƙa kuma yana yi wa jam'iyyar ta NNPP waƙa. Amma a yanzu dai ya koma jam'iyyar NNPP gaba ɗaya da yin waƙarsa. A yanzu dai haka wannan mutumi Aminu Dumbulau, shahararren mawaƙi a kwanakin baya wanda ya tashi abokin Dauda Kahutu Rarara ne. Ko da jin wannan al'amari, Dauda Kahutu Rarara jikinsa bai ji daɗi da wannan al'amari da Aminu Dumbulau ya ba. Inda mutane suke cewa shi ma Dauda Kahutu Rarara nan da wasu 'yan kwanaki in ya ji ba haza zai iya komawa jam'iyyar ta NNPP. Inda a gefe guda kuma mutane suke cewa ai koma menene, Dauda Kahutu Rarara ba zai koma wannan jam'iyya ta NNPP ba duk abin da zai faru. Amma duk da haka dai a gefe guda mutane dai suna yawan dai sa ran Dauda Kahutu Rarara zai koma jam'iyyar ta NNPP nan ba da jimawa ba. Amma dai tabbas ɗin cewa Dauda Kahutu Rarara a yadda suke tsamari da tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tabbas ɗin mutane suna ba da tabbas ɗin cewa Dauda Kahutu Rarara har abada ba zai iya amanan komawa wannan jam'iyya ta NNPP ba. Shi ma ko da haka ana cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai taɓa karɓar Dauda Kahutu Rarara ba ko da ya yi mubaya'a komawa wannan jam'iyya ta NNPP. Amma duk da haka dai, ko bayan waƙar da Dauda Kahutu Rarara yake yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake ci mai mutunci, amma ana sa ran zai yafe.